Zauna mana. Eh, kace security. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, mai girma Sarkin Kudu, uba kuma kaka gare mu, Allah ta'ala ya ƙara lafiya, Alhaji Salihu Darki, mai girma Dokajin Gaya, a Dokajin Kano, afwan. Wataƙila da muna kusa da Gayan ne. Mai girma Dokajin Kano, a mun afuwa. Allah ta'ala ya ƙara ma lafiya da imani, ya kuma tsare mana mutuncinku da darajarku a duk inda kuke. Mai girma limami na Jami'a ta Kimiyya da Fasaha, malami gare mu, Profesa Awal Ibrahim Magashi, kuma wanda zai gabatar da makala a yau, insha Allahu ta'ala, kamar yadda na gani a jikin takarda. Da kuma ɗaya daga cikin jagorori na wannan tafiya tamu a wannan gari mai albarka, wato Honorable Ali Ɗan Sarki, ga wakilin ajiyan Makaman Kano, Honorable Ahmad Ilyasu Wudil, da kuma baƙi waɗanda nake hange saboda lokaci don mu taƙaita. Limamai da suka halarci wannan zama, limamanmu na wannan ƙaramar hukuma ta Wudil da kuma limamai na ƙaramar hukumar Garko, jagorori, shugabanni a cikin al'umma, ga kuma wato Honorable Ado Kutama, ɗaya daga cikin iyaye gare mu, shi ma na ga ya shigo a yanzu. Dukanmu baki ɗaya ina mana sallama ta addinin Musulunci, tare da jami'an tsaronmu da waɗanda suke ɗaukar waɗannan sautuka da kula da harkar midiya, da kuma su kansu mataimaka gare ni wanda suka yi faɗi tashi wurin kuma suke kan yi wurin ganin cewa wannan bita tamu ta tafi daidai, da kuma baƙinmu da nake hange, dukkaninmu assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Lallai yau ina cike da farin ciki marar misaltuwa, farin ciki wanda yake ya cika zuciya kuma baki ba zai iya furta shi ba. Abin da ya shafi yau 3 ga watan 2, miladiya ta 2024, wanda a yau za mu ɗiga ɗamba na kafa wani tarihi a wannan ƙananan hukumomi namu na Wudil da Garko. Wannan tarihi shine abin da ya shafi bibiyar shugabanni da jagorori a cikin al'umma, waɗanda suke yin magana mutane su saurara kuma su bi wannan magana ɗin. Su ne limamai waɗanda suke hawa mimbari suna tara mutane tun daga mutum 20 zuwa mutum 1,000, 2,000, 3,000, suna musu magana kuma mutane su saurari abin da suka faɗa su kuma yi aiki da shi cikin ikon Allah. Wannan abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. A ƙasashe da aka ci gaba da kuma garuruwa da aka ci gaba da yankuna da aka ci gaba, wannan ba sabon abu ba ne. Ya zama an tara limamai da masu karantarwa a cikin al'umma. Amma akwai wanda duk yanda wani zai faɗa masa magana, da wahala ya yarda da wannan maganar, amma in ya ji ta a kan mimbari daga bakin limaminsa, zai ce to ya yarda, ya aminta da wannan maganar. Limami mutane za su iya tafiya Ya zama sun hargitse a cikin minti 5 ya natsar da su. Idan kuma iyazan billah aka samu kuskure, limami ya zama da wani abu a cikin zuciyarsa, to shi ma in ya so ɗin zai iya hargitsa al'umma a cikin minti 5 ya gama wannan. Na haka limanci da wannan aiki, kamar yadda muka sani, malamai ne duka a nan wurin, abu ne wanda yake mai daraja da kima ƙwarai da gaske. To shi yasa muka aro irin wancan ci gaba da ake da shi a wurare, kuma tare da abin da yake na baiwa da Allah ta'ala ya mana.
Masha Allah.
Kasantuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mu, ya ɗora mana wannan nauyi na shugabanci, sannan kuma an yi sa'a muna cikin ɗalibai na ƙasa-ƙasa a abin da ya shafi ɗalibtaka ta ilimin addini. Kamar yadda muka sani, daga cikin haƙoƙi guda biyar wanda dukkaninku masu girma limamai kun karantar da mu wannan haƙoƙi na abin da ya rataya a kanmu, akwai tsare addinin al'umma. Ya zama an kiyaye menene zai shiga ƙwaƙwalen mutane, menene za su fahimta, menene za a karantar da su a matsayin addini. Wannan amana ce mai girma tun daga nan duniya har lahira. To tsare wannan da kulawa da shi yana daga, ko yana farawa daga kan tsarewa da kuma kulawa da masu karantar da wannan addini ɗin. Shi yasa muka shirya muku wannan bita ta kwana 5, ba don ba mu da ilimi, wato ba don ba ku da ilimi akan abin da za a karantar ba, ba don wanda zai karantar ko wanda za a yi wannan, ko kashe ɗaya mana cikinsu, wanda zai wannan tattaunawa da ku, wato ba don ya fi kowa a cikinku ilimi ba. Kai muna iya ɗaukar ɗaya daga cikin kuma mu ce ya fito domin ya karantar da sauran, domin kowane ɗan adam yana da baiwa da Allah ya yi masa, wanda wani kuma ba shi da irin wannan baiwar. Shi ma wancan yana da wani abu. Shi yasa Larabawa kan ce al'insan mabaniyun bittaba, ba'duhum li ba'din min badwin wa hadir wa illam yash'uru khada'u. Wato ɗan adam sashensa yana cuɗanyar sashe, ɗan birni da ɗan ƙauye kowa yana taimakawa kowa, haka talaka da mai kuɗi kowa yana taimakon kowa. Domin da babu talaka, to mai kuɗi zai rasa wanda zai zo ya kwashe masa shaddar gidansa. Shi ma kuma talakan da babu mai kuɗin, to zai rasa inda zai je wannan yasar kuma a biya shi. Kenan kowa yana cuɗanyar kowa kenan. Da haka akwai amfaninnika da yawa. Mun yi iya ƙoƙarinmu wurin tacewa da zaɓo malamai waɗanda suke ‘yan uwa ne naku, wasunsu ma limamai ne na juma'a, ko in ce galibinsu su ma suna limanci na juma'a, don ya zama sun zo kun samu wannan tattaunawa a tsakaninku, a ƙara wa juna sani, a ƙara wa juna ilimi. Alhamdulillah, in banda mataimakana, ku ne na farko da na ɗauko waɗanda za mu fara irin wannan bitar da su. A nan gaba, wala Allah mu shirya ta ladanai, domin su ma kiraye-kirayen sallah su kyautata a wannan ƙananan hukumomi namu. Wala Allah mu nemo malamai wanda suke da kujeru na tafsiri suke karantar da mutane, su ma mu musu irin wannan. Wala Allah mu nemo malaman islamiyya ko shugabanni na makarantun islamiyya, mu gwada musu irin wannan. Wannan don mu tsaftace kwakwalen mutane da kuma tunani da zai ringa shiga cikin al'ummarmu, kuma a sami ilimi ya yaɗu a cikin mutane. Don haka akwai amfaninnika da dama wanda mafi girma a cikinsu shine sada zumunci da za a yi tsakanin ma'abota ilimi. La'alla wani limamin a nan bai taɓa zama da wani limami da yake kusa da shi a yau sun zauna a wani taro na awa 2 haka ba. Shi yasa malamai kan ce al'ilmu rahimun baina ahlihi, wato ilimi zumunta ne, yana haɗa zumunci tsakanin ma'abotansa.
Wannan zumunci namu muna addu'a Allah ya ɗoran mana da shi zuwa gidan aljanna. Sannan akwai wato shu'uri na ilimi wanda za a ƙara tayarwa mutum, ya zama mutum zai samu hamasa da ƙarfafa gwiwa akan tashi da wasu bincike-bincike, wanda a nan gaba la'alla idan Allah ya ba mu iko mu samar da irin wannan cibiyoyin na bincike wanda kowanne limami zai iya zuwa, ko ɗalibin ilimi, ko wanda yake mai karantarwa, domin ya yi bincike na littattafai a wannan wurin, wanda muna duba yiwuwar wannan insha Allahu ta'ala. Wannan idan ilimi ya yaɗu a cikin al'umma, ilimi nagartacce, tsabtataccen ilimi, to wannan al'ummar tamu za ta bambanta da kowace irin al'umma. Shi yasa alhamdulillah tun kafin mu fara wannan tarurruka mun samu lambar yabo da kuma waɗansu ƙananan hukumomi da suka roƙi mu kai musu tsarin da muka yi irin wannan don su masu kwafa. Ko ba babu komai, man sanna sunnatan, wanda ya sunnanta wata sunna ko wata hanya, zai samu ladanta da ladan wanda ya bi wannan hanyar har zuwa ranar alkiyama. Da haka ina muku fatan alkhairi, ina mana wasiya da cewa ku jagorori ne, shugabanni ne a cikin al'umma, kuma lalle muna buƙatar ku. Kuna da mutunci, kuna da kima, kuna da daraja da ɗaukaka a idanunmu. Wannan shine yasa muka shirya irin wannan zama, wanda alhamdulillah za a fara shi a yau kamar yadda na faɗa, Asabar 3 ga wata, za a kammala shi a ranar Laraba. Kwana 5 babu abin da muke yi sai abin da ya shafi gogayya da 'yan uwanmu a ilimi, gogayya da juna wurin fahimtar wasu al'amura, kamar yadda na ga a cikin tsarin da aka yi na jadawalin da za ku yi, har da lokaci da za a bayar don ku tattauna ma a tsakaninku akan abin da aka karantar ko abin da aka tattauna na wannan makala ɗin, don ya zama kowa ya ba da irin fahimtarsa, kuma ya zama muna tafiya bai ɗaya. Shi yasa ƙasashe irin su Saudi Arabiya za mu ga suna da lajina ma, lajina ta fatawa, wanda matsaloli da suke raba kan al'umma. To in mun so a wannan gari namu, kamar yadda profesa mun sha magana da shi, yana cewa ya kamata a zauna a ƙasar karantar da mutane maƙasidu shari'a, manufofi da abin da shari'a take kawowa na zaman lafiya da kwanciyar hankali da rashin tashin hankali a cikin al'umma. To waɗannan duka wannan ɗan ba ne kamar yadda na faɗa. Mun so lokaci-lokaci za mu iya ƙara shirya wannan, muna ɗaukar wasu abubuwa wanda ba su fito ba a wannan lokacin don ya zama su ma mun ƙaru da su, ko kuma abubuwan da ake kira ulumul ala, wato ilmomi wanda suke, na san mun san menene ulumul ala, ni ma karambani kawai dai nake. So, Allah ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya, a kammala lafiya. Ina cike da farin ciki yau na haɗa fuskoki da waɗannan limamai masu albarka, wanda duk abin da suka guntsa a nan na tabbata za su fesar zuwa ga al'ummarsu, kuma ba abin da za ku guntsa a nan sai alkhairi insha Allah. Kamar yadda kuka sani kuma kuka ji labari kuma tsarinmu ya saba gudana, wannan tsari mun yi shi na yadda babu wanda zai jigata ko ya wahala na tsawon lokacin zama ɗin, kama daga abinci da abubuwa na buƙatu na ɗan adam da kai komo ɗinku gaba ɗaya, wannan duka yana kanmu, alaina la alaikum, wanda yana kanmu baya kanku. Abinda muke buƙata kawai nutsuwarka da tsarkake zuciya da kuma karantar abin da ake karantarwa da kuma mumarasa da wayannan malamai da muke tare da su, don ya zama an samu gogayya, an samu wato fahimta ta juna a tsakanin waɗannan limamai. Ina ƙara godiya ga waɗannan sarakuna namu masu ƙasa waɗanda suka samu damar halattar wannan taro, wanda wannan ba farau ba ne. Gaskiya duk inda muka shirya wani abu, in Allah ya yarda waɗannan ba su riga ni zuwa ba, kai galibi ma sun fi riga ni zuwa, domin zuwa ne na same su, kuma a lokuta mabambanta nakan zo in same su ne a wuri, har ma sun riga mu zuwa, la'alla mu mun fito ana ta tsaye da mu irin wannan. Gaskiya suna kimanta mu a matsayinmu na 'ya'ya, a matsayinmu na jikoki, kuma suna tuna wannan zumuncin da ke tsakaninsu da mahaifinmu, Allah ya masa rahma.
A ƙarshe ina roƙon dukkaninmu da waɗannan bakuna namu masu albarka waɗanda suka yi shekara da shekaru suna faɗin kalmar Allah da isar da saƙo na Allah zuwa ga al'umma, mu yi amfani da wannan dama kamar yadda Profesa ya faɗa, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa al'ummar mu addu'a, mu kuma yi wa 'yan uwanmu da suke wasu ƙasashe kamar ƙasar Falasɗin addu'a, mu kuma yi wa iyayenmu addu'a da marasa lafiyanmu da al'ummarmu. Don Allah mu sa al'ummarmu a cikin addu'a. Wannan zama namu zama ne na alkhairi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa bi hadha alqadri kifaya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.